Bari ba ku wani labari. Ina da wata ƙawa ne, in kyau ne Allah ya mata kyau, tana da shape, kin gane, ta iya dressing, ba dai kyau ba, in kyau ne a. Amma kun san me matsalar? She no sabi cook, bata iya abinci ba o. Kwalliya ne, in ta miki kwalliya ta zo wurin ki ga ƙanshi, a za ki san mace ne, amma bata iya girki ba. Ana nan ana nan, ta haɗa wani gaye yana son ta, gashi yana bala'in santa. Me zai faru? Rana ɗaya sai ya ɗauke ta ya kai ta gidansu, ta je ta gaida maman shi. Me zai faru? Sai je ta samu maman da ƙawarta a gidan. In san iyaye, in ka musu ka musu ne, in baka musu ba fa ba abin da zai sa su ka fa, musamman ma iyayen samarinmu. Tam ta je gida, aka ce mata ana so ta dafa plantain, ta soya musu plantain, ta yi musu Indomie. Plantain ma bata sanya take yi ba. Kuma albishirinku, duk ran da saurayin zai zo gidanta sai ta yi mishi abinci mai bala'in daɗi. Na san kun san me nake son faɗa yanzu. Abin da ke faruwa shine tana zuwa eatery, sai ta je restaurant, babban restaurant haka, sai ta siyo abinci, sai ta zo ta cika a flask, sai ta je ta packaging din shi akan table. Yana zuwa sai kaga ta fara serving. Ta iya serving ɗin abinci kamar she no sabi cook. To ranar can an samu error a gidan can fa. Saboda menene? Ta sa manja, ta kunna gas, kuma kun san manja wawan abu ne, sai a hankali. Gida duk ya ko ina hayaki. Maman ta kore ta, ga kawar maman na da asma, asma ya tashi.